A baya-bayan nan ne aka samu fashewar tukunyan gas a jihar Kano da ke arewacin Najeriya. Wannan matsalar ya samo asali ne tun daga wadda ta faru a watan da ya gabata, inda tukunyan gas ta fashe a yankin Sabon Gari cikin jihar Kano a arewacin Najeriya. Wannan lamarin ya jikkata al'umma da yawa tare da asarar rayuka. Haka dai aka sake samun faruwar wannan lamari a yankin karamar hukumar Kumbotso, duk a jihar Kanon Najeriya, a cikin wata unguwa ta 'Yan Tagwaye, inda ake tunanin masu sai da gwangwan ne suka fasa wata tukunya yayin da wata iska mai haɗari ta dinga fita. Sakamakon hakan, mutanen yankin suka kamu da wata cuta wadda har yanzu ba iya gano ta ba. Tashar Tambarin Hausa ya ji ta bakin kakakin hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Saminu Yusuf, ya yi mana bayanin irin matakan da hukumar su take ɗauka akan wannan matsala ta sai da gas da kuma hukumar da take da haƙƙi wurin sai da gas.
Matakin da muke ɗauka a kansu ko kuma muka ɗauka a kansu shine, farko za mu ci gaba da bibiyarsu domin mu je mu ga guraren nasu da kuma yadda guraren suke, saboda sai ka ga guri, ka ga yanayin dacewarsa ko rashin dacewarsa, sannan ne za ka yi masa hukunci akan abin da ya kamata ka yi masa. Idan guri bai dace ba, za mu rufe gurin. Idan kuma guri ya dace, za mu ba su shawarwari na yadda ya kamata su ci gaba da tafi kai da kasuwancinsu a wannan gurin domin kare rayuka da dukiyar al'umma. Hakkin hukumar da ya rataya a kanta, DPR ita ce uwa uba a ɓangaren ba da lasisi na sai da iskar gas da man fetur. DPR hukumar da take kula da saye da sayarwa na dangogin mai, ita ce take da wannan alhaki na ba da lasisi.
Haka zalika mun sake jin ta bakin shugaban dillalan masu sayar da gas na ƙasa reshen jihar Kano, ya ce suna iya ƙoƙarinsu wajen wayar da kan al'umma masu amfani da gas a gidaje da kuma masu sayarwa al'umma.
Dama muna iya ƙoƙarinmu, muna iya wayar da kan al'umma cewar lalle dukkan abin da dokoki da hukuma ta gindaya, musamman hukumar kula da harkokin abin da shafi harkar mai, kamar irin su DPR, kamar irin su fire service, duk suna da dokoki. Na farko dokokinsu, duk inda za a sai da gas ya kasance babu mai wuta da ke sai da wuta, da ke amfani da ta'ammali da wuta, kuma ya kasance akwai abubuwan kashe gobara. Duk muna iya ƙoƙari muna wayar da kan mutane, kuma za mu ci gaba da wayar da kan mutane. Amma kuma kowa ya sani cewa ita ƙungiya ba gwamnati ba ce ba. Wani ma za ka iya zuwa wajen ka ce shi ba ƙungiya ba ne ba. Amma yanzu irin wannan abin da ya faru, muna buƙatar lalle gwamnati ta tilasta wa kowane mutum ya kasance yana ya zama dan ƙungiya domin ya bi doka yadda za a zauna lafiya.
Ya kamata gwamnati ta ɗauki matakin gaggawa akan waɗanda suke sayar da gas ba bisa ƙa'ida ba, inda yawancinsu za ka gansu ne a cikin al'umma inda suke sana'ar sai da gas. Akwai dai buƙatar al'umma su dinga kiyayewa wajen yin amfani da gas domin kare lafiyarsu da kuma dukiyoyinsu. Daga jihar Kanon Najeriya, Maryam Shehu Umar, Tambarin Hausa.